Allah zai zo bai san ma kana wurin ba. Makarantar Malam Ibrahim, wai wai wai, ai ba zan kai iyata can ba alaji, wanda ake cewa in mace yarinya tana haila ta yi sallah. Kai jama'a, yana ta ba da na mace ma tana haila a sadu da ita. Yana juya sai ga Malam Ibrahim, akaram kallah, akaram kallah, ya gida, ya jama'a? Sai kai maka ce ya gida, ya jama'a, ya kwana biyu, ka hannu mu gaisa. Kar ma ka tambaye shi komai. Abinda akwai ranar da za a tsaya a fili. Yanzu kai ka ce mace tana haila a farmata, ina ka ga wannan gurin? Ka ce mace tana haila a farmata tana jini, kai baka ji kunya ba? Bayan mai kawaidi ne ya faɗa, da mai ahalari, da mai ishimawi, da mai izziya, da mai risala, da mai askari, da mai abin nan lawali, da mai mudawwana, da kuma sauran littattafai na su Buhari da Muslimu. Har ma ne masu tambaya, shi a cikin Buhari da Muslim an ce in mace tana jini kwana 6 ne, in ya tsanani ta ƙara kwana 1 ya zama 7. Daga nan sai ta ci gaba da sallarta, mijinta ya zo mata cikin jini. A lokacin an ce jinin ya tashi a haila na cuta, sai yanzu ne ya zamo cuta, amma ranar da ya ɗiga ba cuta ba ne. Sai ɗayan ji su. Sai na ce kuma Ƙur'ani ya ce ƙul huwa azan, da jinin ya ɗiga ɗil Allah ya ce cuta ne. To wancan hadisi ina ya samo sai an kwana 6? To sannan bayan mai hadisi, mai alari ya ce sai ta yi kwana 15. To kaga ya samu kwana 8 da ya ƙara kan na hadisi, shi ma ina ya samu? Kwarai kuwa, shi kuwa Qur'ani ya ce qul huwa azan, da ciwon da jinin ya ɗiga ya zamo ciwo. To yanzu da muka yi bayani haka ce ai sun ce in mace tana haila a farmata, ai tana haila ta yi sallah. Ai ba mai cewa ka yi sallah sai Allah, ba mai cewa ka bar sallah sai Allah. Annabi ba shi ya baka ya ƙirƙira sallah ba, shi ma ka masa aka ya koya mana. Annabi ba zai ce ka bar sallah ba. Sallah, sallah, sallan da ana yaƙi ba a yafe ba. Ka dubi yadda tsakanin Isra'ila da mutanen nan musulmai ake karawa, irin wannan bama bamai da ake jefawa ba ɗauke musu sallah ba. Sai matanka kawai da take tsami, ita ce kawai ta gama tsaminta a ce ba za ta yi sallah ba. Allah ya biya masa bukatarsa, Allah ya biya bukatar. Eh, wai ba za ta yi sallah ba. Shi ko Qur'ani ya ce allazina hum ala salatihim da'imun. Kaji allazina ismul mausul, waɗanda da'iman akan sallah, sallah musulmi bai bari, da namiji da mace ba sa yankewa. Sai kuma aka ce ai idan jinin ya yanke, to abinda za ta yi, ta yi kunzugu, shikenan, ta riƙa taimama ta yi sallah, ko ta yi alwala ta yi sallah. To shi wancan me hana ba ta yi kunzugun ba? Wa ya kafa wannan doka? Shi abinda aka yi maganan haila da Qur'ani wuri biyu ne kawai. Shi na ɗaya na Bakara aya na 222, idan jini ya ɗigo to namiji kare ya kusa da ita. Hadisin da aka ce Aisha ta yi jini, annabi ya ce ta ɗaura zani ya yi wasa da ita daga kan cibi zuwa ƙasa, tsinanne ne ya rubuta. Ba annabi Muhammadu, ba annabi Muhammadu bane, ba annabi Muhammadu, annabi Muhammadu ba kazami bane, ba kazami bane. A ce tana jini annabi ya rungume ta, wannan ƙarya ne. Wai har Aisha ma tana ce masa ina jini, shi ba yana cikin hadisin. Wannan maganan haila kenan nan. Daga nan sai ka je suratul talaqi, shi kuma yana magana ne in an sake ta ta yi jini uku idan ta ƙare. Su Malam Mika'ilu da basu da mata kuma suna jiran dama saka sai su zo. Kuma ka ji tana sukan mijin, sai ka ji ce Mika'ilu na ce a'a, abinda ya ci doma, a ban ji kun faɗa ba, abinda ya ci doma, yawwa, eh, abinda ya ci doma a zai ci aure, ai ba zai bar aure ba. Eh, saboda haka wai don kakanta ba zan, wallahi sakin wawa ne. To kai ne wawan fa, an sako maka ne wawa ka ɗauka mace ɗin. Ai yanda kai namiji ɗan iska ne, haka ma mace take. Ba ka ce kai shege ba ne? To ai dole a baka mata shegiya daidai da kai. A'a, idan kai mutumin a ɗayi buna, a ya kuke manta da Alkur'ani ne? Eh, ko ba Qur'ani ce ba? Idan.
Kai mutumin kirki ne, Allah ba zai haɗa ka da abin nan ba. Oho, kana ji? Qul lil ladzina amanu, haɗa wa masu imani, ya gafiru, su kau da kai, lil ladzina, ga waɗanda la yarjuna, ba su raji, ba su tsoron ayyaman lahi, azabar Allah, liya jaziya, domin Allah zai saka kama kauman jama'a, bima kanu, abin da suka kasance, yaksibuna, suka noma. Duk zuwan nan makaranta da muke sauraro, ana rubuta mana lada. Matukar ka zo makaranta tsakaninka da Allah ka saurari Qur'ani, wallahi da takunka da komai naka Allah na rubuta maka lada. Sai Qur'ani ya ce gaba mai Modibo.
من عمل صالحا فلنفسه.
Me ya ce?
ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man, kaji, namiji ko mace, yaro ko babba, amila salihan, wanda ya karatun Qur'ani da rana ko da daddare, ko yayi sadaka, ko ya kyauta ma iyayensa, ko ya taimaka ma wanda bai da shi, fali nafsi, ya wa kansa. Duk abin da kai mai kyau, baka ma kowa ba, kama kanka ne. Wa man asa'a, wanda ya munana, fa alaiha, ita maran ita za ta ɗauka. Summa, sannan, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, turja'una. Ba wai ku za ku koma ba, a'a, turja'una, za a juyo da ku ne. Ba wanda zai zo ya ce gani na zo in mutu. Kashe shi za a yi kuma a dawo da shi. Walaqad
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة.
Haka yake.
والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة. Tajma ya ce mun ba mai 'ya'yan Isra'ila Injila, a Injilan kuma da hukuncin da za a yi, har kuma da annabci. Suna da annabawa Isra'ila da dama. Laraba kuwa in an yi tsanani a samu annabi biyu, da Salihu da Muhammadu. Salihu mutumin ƙasar Madina ne na Makka har gobe, shi yasa ake tafiya ake kallon abin da ya faru. Amma duk mafi yawa Bani Isra'ila ta kwashi kayanta. Mun ba su littafi kamar da mu ma aka ba mu Alƙur'ani, wal hukuma, da hukunci Alƙur'ani, wanda ya sata ga kaza, wanda ya zina ga kaza, kar ka sha giya, kar ka yi kaza. Kuma an ba su wannan bu'ata da annabawa da dama. Kai, ƴaƴan Isra'ila, wa razaqnahum, mun ciyar da su, min tayyibatin, daɗaɗan abinci. Isra'il a mun ba su daɗaɗan abinci. Kai, wa faddalnahu, min fifita su, alal alamin, duk duniya ba kaman su. Pam pam pam, kaji, a duniya wa faddalnahu, mun fifita su, alal alamin, duk duniya babu kaman Isra'il. In ji wa? Kuma ya ce na zaɓe su ala ilmi. Eh, menene? Eh, ya ce mun zaɓe su akan ilimi, mun san shegu ne, mun zaɓe su amma bisa mun san tsinannu ne. To amma mu ɗauki guda ɗaya mu gani mana. Yanzu kai kakanka Muhammadu yana da magunguna da daban-daban, maganin ciwon haƙori, maganin ciwon baya, maganin ƙarfin maza, maganin gyaran mata, maganin waye, maganin da in wani ya taɓa ka kai maganin shi sai ya ƙi baka, sai ce kar a ba yara su je su yi wasa da shi, sai ran naji ya mutu. Amma Bani Isra'ila buɗe karatu, buɗe kasuwa zai yi, yana da maganin kaza, yana da maganin kaza. In ya ga Idris wannan ya zo ya kara da shi, ya zo mu haɗa, sai abu ya tafi. Amma kai bakin fata, a ina, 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 ina. Yanzu lakanin Jawharatul Kamali da nake da shi, wallahi ban san inda yake ba, kuma wallahi yana ci Malam Ibrahim sirrinsa. Nayi na ta aika ibi a samo min wannan hatimin. Ina hatimin jauhara ne. Ba za ka nemi aure ba sai gobe. Eh, sai gobe ka faɗa. An ce gobe za a ɗaura mata aure, kai ka shiga yau. Kuma sai dai an ɗaura da kai na jauhara ne, sai dai baka yi yadda aka ce ba. Wallahi kuma na yi. Akwai wani na nan da rai yanzu, sunansa Baba Ɗan Yaro, ya girmi ma shekaru, ɗan gajere ne. Mu muna cikinsa amma ba mu irin shekara 2 ko 3, sun muna ce Baba Ɗan Yaro. Yana da rai, yana neman aure gidan Sheikh Isiyaka.
Wanmu shi ma yana nema. Sai na ce, "Baba, za ka aure ta fa?" Ya ce, "Muhammadu, zan aure ta?" Na ce, "Wallahi sai ka aure ta." Ƙarya yake Isa, ƙarya yake wallahi. Kuma sai da ya aura. Ranar da gobe za a ɗaura aure, sai je ka so min APC, wani maganin sha. Na ce APC, na ce to ani ban shan ƙwaya, jiƙa shi ya zama ya yi ruwa, ya yi ruwa daidai. Muka zauna mana ta hira, 12 na yi ya rage minti 5, na ce to tafi. Ka'idansa za ka ci gaba da wuri din, idan ka gama ana kiran sallan farko to ta karɓu. Tsohon ɗan zubu ne ai. Ana kiran sallan farko, idan an ce Allahu akbar, kai kuma ka gama, kai tafiyarka. Eh, me kai naka na mugunta ne, ka gane? Ladani Ibn Malam Idris, Allah ji kansa, ina gama wannan yana Allahu akbar, kwanciya na nayi. Akwai kwatun kawai muna zuwa kawai aka ce ai an ba babu. Na ce ba dole ba, ai dole ne. Sai da suka fi ya shida ko wani abu. Eh, sannan suka rabu, ya je aka je aure wancan. Na ce ai mun riga mun ci ƙwallo ko jafara ne. To me yasa haka? Yaddan mu da shi, ai mun yadda ne. To abin wannan yaddan ya bar mu kuma yayi aiki, amma da mun mutu haka sai ya tambaye mu. Ai mun yadda ne, mun yi belief tana yi. Ko baka fahimci abin nan ke nufi ba? Yawwa, ko Qur'anin nan ka karanta baka yi belief ba, haka zaka lalace. Sai ka yadda. In ka yadda shi kenan. Eh, ba ga kunama ba muna kamawa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ram. Sai ka kama kunama ya tashi lafiya lau. Don haka aka.